Matukar kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne, domin a yau zan nuna ma hanyar da zaka bi ka tsare WhatsApp ɗinka baki ɗaya yadda ba wani wanda zai iya shiga ya ga menene kake yi a WhatsApp ɗinka ba tare da izinin ka ba. Wannan bidiyon tana da matuƙar amfani, domin dalilin yin bidiyon nan akwai wasu 'yan uwa da suka yi min magana na kan cewar kawai suna amfani da WhatsApp ɗinsu, sun wayi gari an ƙwace, an musu dabara an ƙwace musu WhatsApp ɗin. Wannan abin yana da matuƙar damuwa, kuma ba wai iya ƙwace WhatsApp ɗin da aka yi musu ne matsalar ba. Bayan an ƙwace, an musu dabara, an karɓe musu WhatsApp account ɗinsu, kuma an damfari 'yan uwansu da abokan arzikinsu kuɗi masu yawa. So wannan abin babban matsala ce. Don haka wannan bidiyon zan ba ku mafitar da za ku bi wanda hakan ba zai sake faruwa da WhatsApp ɗinku ba. Kai tsaye kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta ku yi liking bidiyon nan, ku share ɗinta, ku subscribe da channel ɗina. Sannan kar ku manta ku follow ɗina, kuma ina mai tallata muku crypto trading course ɗina wanda yake online advanced class ne, wanda wannan crypto trading ɗin zai koyar da kai ko da baka taɓa iya yin harkar crypto ba, zai koyar da kai tun daga kan basics har zuwa advanced, har yadda zaka iya ƙirƙirar signal ɗinka, ka iya shiga kasuwa kai trading ka samu riba ka a lokacin da ka ga dama. Kuma mun samu review da yawa daga cikin ɗaliban da suka ɗau wannan course ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sun koyi crypto ɗin nan, sun iya, sun fara yin trading da kansu, kuma suna making kuɗi da kansu. So wannan shine, duk wanda yake da interest zai register. Na ajiye link a ƙarƙashin bidiyon nan, zaka iya min magana ko kuma ka rubuta kana da interest, ni kuma zan tuntuɓe ka sai ka yi register, ka join ɗin class ɗin. Wannan shine, mu shiga cikin bidiyon nuna muku yadda za ku tsare WhatsApp ɗinku daga kowane irin barazana. Ta wannan hanyar ne za ka ƙara wa WhatsApp ɗinka tsaro mai matuƙar ƙarfi. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka a haka, abin da kake buƙata idan kana so ka sa wa WhatsApp ɗinka tsaro gagarumi wanda zai zama ba wanda zai iya ma dabara ya karɓe ma shi shine, farko dai idan ka shigo ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku, sai ka zo ka danna setting ɗin nan. Idan ka danna wannan setting ɗin, sai me? Sai ka zo ka danna wannan gurin security ɗin nan. Idan ka zo ka danna account ɗin nan, za ka ga akwai security, abubuwa da yawa wanda suke da muhimmanci wanda ya kamata ka yi amfani da su. Abu na farko, mu fara da na farko wanda aka sa security notification. Me amfanin security notification? Shi wannan security notification ɗin, kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka kunna nan, ka kunna shi kamar haka, so kamfanin WhatsApp zai ƙoƙari ya sanar da kai duk wani abu wanda watakila kai ne ko kuma wani ne yake ƙoƙarin ya yi, ko wani risk na tsaro wanda wani yake trying, yake ƙoƙarin ya yi, wanda ya shafi WhatsApp account ɗinka. Kai tsaye me WhatsApp zai turo ma da notification, saƙo ta notification cewar WhatsApp account ɗinka wani yana ƙoƙarin ya login, WhatsApp account ɗinka wani ya yi kaza da sauransu. Duk wani abin da ya shafi tsaro naka wanda ya shafi WhatsApp ɗinka, wannan security notification ɗin zai taimaka ma, za a turo ma ta cikinsa. Kun gani me suka sa ma a nan? Show security notification on this device. Get notified when your security code change for a contact phone in an end-to-end encrypted that if you have multiple devices, this setting must be enabled on each device where you get notification. Wannan kun ga misali me ake nufi. Babban amfaninsa, kamar ma mutum idan wani, ƙaddara a ce kana da amfani da WhatsApp account ɗin nan, ya zamanto wayoyin da kake amfani da su kai linking da kwamfutar ka ne da wata waya daban da wayar nan. So kaga hakan yana da muhimmanci a sanar da kai idan wani ya ƙoƙarin login ba kai ne kai ba. To wannan kunna abin zai baka dama a sanar da kai idan wani ya ƙoƙarin login ko an turo da code, duk za ka gani ta notification ɗin nan. Sai abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine email address. Email address ɗinka, idan ka zo za ka zo ka danna add email, sai ka zaɓi email ɗinka sai ka sa. Idan ka zo ka sa email address ɗinka, so me hakan yake nufi? Hakan yana nufin wannan email address ɗin zai zama wani guri da za zama kana verify ɗin WhatsApp ɗinka. Idan za a iya turo ma da code na tsaro na rijistar WhatsApp ɗinka, zai taimaka ma wajen kai contacting ɗin WhatsApp, saboda shi ma WhatsApp sun san wannan email ɗin yana da alaƙa da account ɗinka. Zai iya yiwuwa kai amfani da email ɗin ka dawo da shi. Kuma me sai suka ce Your email won't be visible to others. Kuma email address ɗinka ba zai zama a buɗe kowa ya gani ba, musamman a ce email address ɗinka na tsaro ne wanda baka so wani ya gani, personal ɗinka ne. Kun gani, verify account even without SMS. Kuma kaga idan kai linking ɗin email ɗin naka da WhatsApp ɗin, zai zama idan za a turo ma code baka buƙatar layin ka ma, kawai ta email za a turo ma. So kun ga hakan yana da muhimmanci. Ba fata ake ba a ce layinka baya tare da kai ko wani ne ya ɗauka, sai an yi ƙoƙarin rijistar WhatsApp ɗinka, maimakon a tura ta layinka sai ya kasance already wayarka tana login da email, kana kunne da internet, kawai za ka ga code ɗin ya shigo ta email ɗinka ne maimakon ta waccan lambar. Kaga hakan ya tsare ka da wani ma idan baka yi two factor authentication ba, wani ya buɗe WhatsApp account ɗinka kenan. So wannan shine email, shi ma kun ga tsaro ne mai muhimmanci. Sai uwa uba two factor authenticate, wanda idan ka zo ka danna on ɗin nan, za ka sa password guda shida wanda suke mabambantan lambobi ne. Idan ka zo ka sa su, idan ka zo ka sa password guda shida mabambantan lambobi ka ƙirƙira, za ka danna save. Daga nan sai ka zo ka yi ƙoƙarin yin wannan, sai ka zo ka yi ƙoƙarin sa email ɗinka. Idan ka sa email ɗinka, shi kenan. Shi idan ka zo two factor authenticate, idan ka ga dama za ka iya sa iya pin ɗin ba tare da email ba. Amma menene matsalar inda take? Inda matsalar take, idan ka zo ka kunna ba tare da email ba, to zai iya yiwuwa akwai lokacin da za ka manta wani pin ka sa. Idan kuma baka riƙo tuno pin ɗin nan ba, shi kenan WhatsApp ɗinka ba wanda zai iya buɗe ma shi. So amma idan ka yi linking wajen two factor authenticate, bayan ka ƙirƙiri wannan ka sa email ɗinka ka kunna, shi kenan idan ka zo ko da ƙaddara ta sa ka manta password ɗin da ka ƙirƙiri wannan two factor authenticate ɗin, so shi kenan za ka iya ƙoƙari ka dawo da wannan WhatsApp ɗin naka ta hanyar amfani da email, ka shiga forget two factor password, ka shiga forget ɗinsa ko ka shiga forget password, shi kenan za su turo ma da code da zai goge wancan two factor ɗin. Idan ka deleting ɗinsa, sai ka sake ƙirƙirar wani sabon password ɗin kuma kunnawa ka sa tsaro ba tare da kuma ka rasa access da WhatsApp ɗinka ba. So wayannan abubuwan dai suna ɗaya daga ciki. Sai uwa uba da na tsallake, passkey. Kamar yadda kuke gani, shi passkey shi ma wani tsaro ne wanda yake da matuƙar amfani da mutum zai iya amfani da shi a duka social media da duka wani account ɗinsa. Shi passkey abin da yake yana da alaƙa ne wani lokacin, ba ma wani lokaci ba, yana da alaƙa ne idan ka ƙirƙira akan wayarka, zai iya zama passkey ɗinka ya zama idan za ka buɗe account, in kai connecting da wannan Samsung ɗin, to dole sai da wannan Samsung ɗin idan kai approve da ita sannan wancan account ɗin naka zai buɗu. Misali, idan ka kunna kai connecting ka ce Samsung ɗinka ita ce passkey ɗinka, to shikenan ba zai buɗe ba WhatsApp ɗinka har sai ka yi approval da wannan wayar Samsung ɗin naka. Kuma kun ga da me ake amfani da passkey ɗin, kaga Android za a iya amfani da fingerprint ko kuma wannan face unlock ɗin. Sannan za ka iya ajiye shi wannan passkey ɗin naka, zai zama za ka iya ajiye shi a cikin gurin da ake ajiye password, misali kamar password manager na cikin Google Chrome ko makamantansu. Sannan zai iya yiwuwa passkey ɗin nan in ba fingerprint a waya, za a iya amfani da asalin code ɗin da kake amfani da shi wajen buɗe wayar ya zama shine passkey ɗinka. So shine. Sannan kuma shi dai wannan passkey ɗin, kamar yadda kuke gani, zai zama mai zai iya yana dai da muhimmanci sosai gaskiya. Shi ma kusan tamkar two factor authenticate ne. Duk wanda ya ƙoƙarin access ɗin account ɗinka ba zai buɗu ba, dole sai da wannan wayar taka wadda kai connecting da ita. So wa'innan su ne tsaro da ya kamata ku kunna ku yi amfani da su. Sai uwa uba kaɗan daga ciki, shi ma yana da muhimmanci, shine wannan tsaron na link devices. Link devices amfaninsa shine, misali idan ya kasance ka yi linking device ɗinka da wata wayar, da wata kwamfuta ko wata na'urar, idan misali ya kasance ka yi link device, so shi ma yana da kyau ka je ka dinga dubawa ka ga da wace wayar ka yi link device ɗin nan. Sannan Ka goge idan kana ga ba abun nan bane ba, baka aminta da wannan link device ɗin ba ko ba wayarka bace ba, za ka iya shiga ka goge. Sannan also na manta, yana da kyau ka dinga updating ɗin WhatsApp application ɗinka zuwa latest version domin ƙarawa WhatsApp ɗinka tsaro sosai. So wannan shine, yana da matuƙar muhimmanci duka ku yi amfani da waɗannan abubuwan domin suna da matuƙar muhimmanci a gare ku, kuma za su sa wa WhatsApp ɗinku tsaro sosai da sosai. Kun ga gurin link device ɗin da ka zo ka danna, za ka gani idan wani ya connecting da kwamfutarsa ba tare da izinin ka ba, yana ma leƙen asiri, za ka gani sai ka cire. So wannan shine, kar ku manta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina na Faruk Baki Tech. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.